Ya ji kan mahaifinku.
Amin baba, amin.
Allah ya ji kan shi, Allah rahama mai.
Amin.
Duk garin nan ban da amini da aboki kamar shi.
Allahu akbar.
Hatta karatun nan tare da shi muka je muka wuce. Aure ma rana ɗaya aka yi mun baiko da shi.
Allahu akbar.
Allah ya ji kan shi, Allah ya rahama mai.
Amin, amin.
Amin, amin.
Amin baba, amin.
Alasan, na ji daɗin da na dawo na iske kana noma.
Baba.
Kuma gonakin nan duka huɗu a ci gaba da noma su, Alasan.
Insha Allah baba.
Alasan, kada a yi wasa.
Insha Allah baba.
Kuma gonakin nan duka huɗu a ci gaba da noma su, kuma duk suna hannuna. Baccin gonakinku akwai abubuwa da yawa wanda na mahaifinku ne suna wurina.
Insha Allah.
Kuma ko akuya ƙwara ɗaya ban ce ka bari Yusuf ya kama ba.
Insha Allah baba.
So nike suna hannuna, in na je na dawo lokacin da kuka ƙara hankali sai in damƙa muku dukiyarku da shaidu a baku abinku.
Insha Allah baba.
Kada a yi wasa, Alasan.
Insha Allah. Dan Allah baba, kalle shi, kalle shi. Ba shi da aiki sai faman yawo da wuka, daga wuka sai kokara sai ƙaho. Me amfanin rayuwar irin wannan?
Au, bana da hankali ma kenan. Ni ne ma bana da hankali a cikin gidan nan. Shikenan ba damuwa. Ai dama ni ai ba a so na. Ba a ƙaunata a cikin gidan nan. Tun kafin mahaifin mai rasu dama ana nuna wani ƴan ubanci. Ba a so na. An faɗa muku cewa gadon sa nake jira ne? Shi ya sanya nake fita ne farauta na samu nama na samu kuɗi. An faɗa muku cewa gadon sa nake jira, me zan yi da gadon sa? Ku ke jiran gadon sa ba ni ba.
Allah ya sawaka, Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya.
Allah ya shirya shi. Amin, amin baba, amin baba. Amin baba.
Alasan, abin da nake so da kai, kai ta haƙuri don Allah, kai ta haƙuri.
Na'am baba. Insha Allah.
Ai ta haƙuri, wannan ƙoƙari da kake ka ci gaba.
Insha Allah.
Ai shine girman dama.
Gaskiya ne baba.
Ai ta haƙuri.
Insha Allah.
Allah ya taimaka, Allah ya shirya, Allah ba da sa'a.
Amin, amin, amin. Shi ma zan ci gaba da ƙoƙari ina ba shi shawara.
To yayi.
Ina jawo shi dai jikina.
Eh.
Amma lamarin Yusuf, lamarin Yusuf, wannan sha'ani.
A'a, haƙuri za a ta yi. Ai shi hannunka bai rubewa ka yanke ka yadda.
Allah ka shirya mana, Allah ka shirya mana.
Amin, amin, amin. Allah ya shirya ku. Gobe zan tahi. Kuma komi kenan in na tahi, insha Allahu duk sadda na dawo kuma za mu riƙa dai magana.
To, baba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya za a yi wai ka ishe ni da sallama haka kamar tsohon kurma? Sai ka zo ka yi ta sallama cikin gida haka kawai kamar tsohon kurma saboda ni. Ah,
Abinci na zaki ɗauko min.
abincinka?
Eh.
Abin to ban dafa da kai ba.
Baki dafa da ni ba?
Eh, ban dafa da kai ba na ce. Ban dafa da kai ba. Ya za a in dinga dafa ma ƙato kaman ka abinci kullun zabgegen ƙato kaman ka sai in dinga dafa mai abinci.
Waye katan?
Kai.
To tsaya ki ji in gaya maki, shi dan uwan nawo da kike magana yana kawo abincin. Ai ya san da zamana kuma yana kawowa ne dan a dafa in ci a cikin gidan nan. Kuma gidan nan da kike magana ina da haƙƙi a ciki saboda ba a raba gado ba.
To bari in gaya maka dan uwanka da ya auro ni. Ni dan in dafa mishi abinci in mai biyayya dan in samu aljanna, amma bai auro ni dan in zo in dafa ma ƙato haka kaman ka abinci ba, ka ji ko? Yawwa kenan.
Ke ya kamata ki sani wannan gidan da yake ciki ba wai mallakinsa ba ne shi kadai, domin ba a raba gado ba. Ina da gado a ciki, in na ga dama yanzu zai iya fitar da ke daga cikin gidan nan ya tafi wani wuri ya kama maki gidan haya.
Kai, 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 kai. A'a, inna lillahi, subhanallahi, subhanallahi. Menene haka? Me ya faru? Me ya faru? Eh?
Wai abinci ya zo nema. Kuma ni ban dafa da shi ba.
Biki dafa da shi ba abincin?
Na dafa abinci amma ban dafa abinci da shi ba, na kawai na dafa saboda ban dafa da shi ba.
To, je ki, to, je ki ki ɗauko man nawa.
Kana ji abin take faɗa ko?
Ki ɗauko da ki bashi mana.
Ni take ce maƙato.
Ya haƙuri. Kana duniya ba abin da ba za ka gani ba.
Kai, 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 kai.
Wallahi.
Gashi.
Je ka, je ka, je ka Yusuf, zafi da ita je ka. Je ka.
Shikenan.
Talatu, abin da zan gaya miki, duk lalacewa Yusuf, Yusuf ɗan uwana ne. Kuma idan mutum yana yin wani abu ba daidai ba, abin da bai kamata ba, ana jawo shi jiki ko Allah zai shirye shi. Amma abin da ya fi min baƙin ciki, wai ki kalli Yusuf wai ki ce wai ƙato, ƙato, wannan abu ya min baƙin ciki.
To mai gida ka yi haƙuri don Allah.
To,
Ba zan sake ba.
ban ji daɗin wannan abin ba.
Ka yi haƙuri.
Kuma daga yau kai ki kuskuren kuma jin wannan abin ya faru. Kin ji abin da na gaya miki.
Insha Allah.
To shike.
Mallam Baka, ina gajiya?
Ladiyo! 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 Haba Ladiyo, haba Ladiyo. Kullum in zan miki magana sai ki te mun wulakanci, bai kamata ki riƙa kaskantar da ni ba. Allah ya karrama ɗan adam, ke kuma a same ki da wulaƙanta ɗan adam bai kamata ba. Na ganki a kasuwa ne miki magana kin ki saurare ni. Na ganki a dandali kin ki saurare ni. Sannan na biyo ki hanya ma ina kula ki kin ki saurare ni.
Dan Allah ka hida abin da zaka yi, sauri nake ban su baba mai tada ni gida ban koma ba.
To in har in faɗi abin da zan faɗa ne kullum ni dai tayi nake miki nake so ni.
Ni ho bari ka ji, wallahi tallahi auren nan ba san shi nake yi ba, ban san auren nan.
Har ga Allah ba kya son to ni ne ba kya so ko kuma auren ne ba?
Auren dai ne kawai ke ban so.
Kin san Allah idan na aure ki? Kin san Allah idan na aure ki? Har wanke wanke ni zan dinka miki. Yasin, in miki wanke wanke in miki shara. Duk inda ake kyautatawa in kyautata miki, in dinka siyo miki tsire balangu tsiren hanta.
Ka bari sai na yi shawara da zuciyata. Sauri nake yi yanzu dan Allah ka bari in wuce kawai.
Sai kin yi shawara da zuciyarki. Ha! Ha! To ni kuma zan yi shawara da ƙeyata. Tunda ke da zuciyarki zan yi shawara da ƙeyata.
Kai sai yanzu zaka tau tun ɗazu ne ma magana. Ungo maza ka je can gazabi ka je ka ebo min ruwa maza. Kai nake jira, in ba ka iya ɗaukowa ba ka samu ne kawo.
Sannu baba.
Kai kuma shikenan baka iya sallama ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba ai ban san kana nan gun ba. Ha. Baba ina kwana?
Assalamu alaikum. Muna lafiya.
Ina kwana?
Barka ne. Muna lafiya. Mai unguwa. Lafiya lau. Madalla. Keran nan ne da na bari cikin daji ba? Kai ai ka kyauta mai unguwa. Ka keran nan ina ji da shi. Ai in dai jiwa da keran nan. Ai ba ka so nake kuskure ba.
Gaskiya ne ba.
Ai insha Allah. In dai na jiwa da keran nan. Ai in kaga abu ya sulbe to sai dai na gode mai unguwa. Na gode mai unguwa. To kaga yadda ake so.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga ni garin nan kowa ya sani ni sarkin dawa ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ɓangaren noma ba a tsere mani.
Gaskiya ne baba.
Shin wai kai yanzu gidan da na baka ka gyara, na je yau kwana biyu na duba na gaba kai komi ba. Me ke faruwa? Eh?
Ha,
da haka za a yi bikin? Kai, bai yiwa in maka aure. In ci da kai in ci da matarka ba ta yiwa. Saboda haka bai yiwa in ciyar da mahaifiyarka, in ciyar da kai, in ciyar da kannanka, in ciyar da matarka ba ta sabuwa bindiga a ruwa. Dole ne ka tashi ka kama sana'a, ko dai kai noma ko kuma kai farauta wadda na gada, wadda nake sarkin dawa a garin nan. Kaga da girma ya kama ni, na manyanta yanzu. Yadda nake iya bin zomo da yanzu ban iya bin shi. To saboda haka wajibi ne ka nemi sana'a. Aure bai yiwuwa sai da sana'a.
Ha baba, ai ba zai yiwu ba baba. Ka ce in yi abu in ce ba zan yi shi ba, ban isa ba. Duk mutumin da yake so ya gama lafiya, ha sai ya bi mahaifansa. Tunda mu ma muna da labarin kun bi mahaifanku kun rabu lafiya, dole mu so mu rabu da ku lafiya. Ha
Allah ya sa daga baka hazzaci wannan maganar taka.
Ha baba, a'a. Zan yi.
Eh, Allah ya sa.
Ha Eh.
yanzu kuma duba. Wa'annan kayan da ƴar uwata ta ɗinko ta kawo baka dan ka sa ranar biki. Su ne ka fara sa tun yanzu. Ranar bikin me zaka sa?
Ha baba, ai suna da yawa kayan. Kuma wannan abin da yasa na fara sa shi shine zai fara ana son in bikin ka ya gabato ka riƙa canjawa. An san cewa eh hakika biki ya gabato. Ha.
To
tunda yanzu ai an shiga lalle baba. Ha. Ha shine dalili kawai baba.
Allah dai shirya. Allah dai shirya.
Ai baba bayan wannan ma akwai wanda Alhaji Aminu Bush ma ya aiko.
To shi ma ya bada?
Bare ko
amma baka nuna min ba.
Ai na nuna mata, na bata, ai na ɗauka ta nuna ma baba.
To shikenan na gani in na shiga cikin gida.
Insha Allah baba, ha da ka shigo zan nuna.
Amma ka kama ka nemi abin yi. Aure ba sana'a wahalar banza.
Ba komai ba.
Aure ba sana'a wahalar banza.
Gaskiya ne.
To shikenan.
Saboda Allah in zo yi noma. Abin da za a ban sai noma, ya san ba zan yi noma ba. Ya san ba zan.
Lami, Ina so ki sani. A dirar da na zo ƙofar gidan nan na tarar da ke tsaye da wani namiji kina fira. Billahi azum sai na yanke mai harshe.
Cap! Yo waye isa? Duk duniyar nan ai babu wanda nake so in ba kai ba. Kai albishirinka.
Goro.
Baba ya kira ni. Ya mun magana yana son ganin ka.
Ganina?
Eh mana.
Yana son ganina? Lafiya kuwa?
To ya tambaye ni wa nake so, na ce babu wanda nake so in ba kai ba.
Girma ya zo. Babu sauran gori a cikin garin nan.
Ashe har ma gori ake maka?
Kwarai da gaske gori ake mani, amma dai na san komai ya zo ƙarshe.
Amma dai ba da wannan kayan zaka je ba ko?
Ah, ya za a yi na je haka? Da akwai riga wacce na gada wurin babana da hula masu kyau. Su zan bige wankansa kawai in je in gaida shi.
To ko kai fa? Amma idan kuka yi magana zaka gaya man ko me ya faɗa maka.
Sha kuruminki. Dole ki sani, kuma na san kafin na faɗa maki za ki je a cikin gida. Lamitawa, kin san duk ƙarshen sati mukan je farauta dajin Kunzugu. To yau ne ranar tafiyan. Yanzu haka abokan farautan suna bakin gari suna jira na. Na san za ki ci nama ko?
Me zai hana in ci naman ka ko? Kai ka je ka samu da kanka in ki ci kuwa?
Kin ci nama kin gama. Yuhuhu! Sai ni na Lami ba da kanka a sare. Sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Ke Ladiyo ƴar ɗiyata, in ban da abinki in. Aure ba wani abu ba ne, ki haƙuri dan Allah dan Annabi. In. Ki zanna ki ta kuka ki ta kuka in. Aure ba yaƙi ba ne, aure ba mutuwa ba ne. Inda ya ce sai an ki yi haƙuri in. Saboda Allah saboda Annabi an taɓa haka in. Ki zanna ki ta kuka ba ki da abin yi sai kuka.
Madalla.
Allah haka hito?
Na fito wallahi.
Sannu.
Yawwa.
Amma akwai rana.
A a a a a.
Ai. Sai zuwa kake.
Tangaraho.
Ka haɗu kunama.
Eh mana. Au, wai nan har yanzu kukan take ne wannan?
Kukan take tai.
Ke ba kuka ba. Wallahi idan Laila Majnun ne ya haife ki. Wannan magana aure fa an yi ta an gama. Bari in tabbatar miki. Mu a dangin mu mu taɓa sa zancen aure. Wai yaro in nuna cewa baya so mu canja ba. Ina tabbatar miki. Kuka kuwa ki tayi har Laila Majnun izo ta dake. Ha! Kin banza kin wofi. Mu mun isa mu ce ya ce mana a'a. Mu ba san wannan tarbiyya ba mu.
Wallahi.
Ai mun da shirme irin na zamani ma Allah ya kama zamani. Aikin banza aikin wofi. Ai rashin tarbiyya ne irin yaran nan.
Wallahi.
Ke kin san lokacin da aka aure min ke. Ni wannan Ondo.
Ban ma san ka ba ne.
Shi ne ai. Sai ina sauka a mota aka ce shiga ɗakin nan, ɗakin mataka ne.
Ka zama ango.
Ahab. Na shiga ɗakin kuma sai da muka shekara guda a ɗakin ban san a wani shashi kike bacci ba.
To da Abin ne yara yanzu da na da ba ɗaya ba ne ba.
Ba ki gani ban yake ba.
Ladiyo ki yi haƙuri, ki ba zuciyarki magana. Wallahi tallahi tunda dai ya ce auren nan ba fashi, to kuma ba fashin. In yanzu ya ce za a ɗaura shi an ɗaura shi yanzu. Ki zanna kina ɓata hawayenki, kina ɓata lokacinki. Haba ƴar ɗiyata, autata. Ta so ki shigo ɗaki kin ji ya haƙuri.
Alhamdulillah. Wata kallami na kira ta na tambaye ta. Na ce ta turo min kai saboda ina so mu yi magana. To alhamdulillah. Gaskiya Isuhu mahaifinka mutumin kirki. Mun zama da shi zama na mutunci. Kuma ya yi rayuwa mai kyau. To sai dai gashi abin mamaki. Duk da Hausawa suna cewa ba ka haihuwa ɗa ka haifi halinsa. Gaba ɗaya kwata-kwata baka biyo hanya irin hanyar mahaifinka ba. Ba ka jin magana. To,
Gaskiya maganganunka sun yi tsauri fa. Sun yi tsauri. Baccin kana aminin mahaifina gaskiya da an samu matsala wallahi. Amma dai na bari shikenan.
Na tabbata ba zan hana ka ‘yata ba. Amma tun da Allah ya taimake ni ba ka sace-sace daga yawo da karnuka ne sai 'yan shaye-shayen da kake yi sai makamantan wa'annan. Saboda haka nan ka tafi amma ka gyara halin. Na lura har yanzu baka san cewa annabi ya faku ba ko Isu? Kana ji na? Ka turo dangin mahaifinka su nema maka auren Lami. Kuma da sanin cewa lalle ne sun samu maka abin yi ba wannan yawace wacen ba. Na gode.
Shikenan. Insha Allah zan je zan sanar da su, za su zo za su yi magana. Kuma daga yanzu ni na bar komai.
Alhamdulillah.
Na bar komai.
Allah ya sanya. Allah ya shirye ka. Sai an jima.
Amin amin. Wallahi dan kana kai. Billahi azum da yanzu na hura ƙaho a ƙofar gidan nan. Ko in tashi gangi ai uwar watsi kowa ya ta kansa.
Hajara, yaron nan tunda dai kai tunda haka ya so ba ya da zami. Ni dai inda so na ne da ita wanda yare ya aura ya uwan.
Ha.
To amma tunda ya gwada ga da yake so ya zami. Dama abin da na hango ai shi abin da babba ya hango yaro ko ya hau turmi ba ya hango shi.
Gaskiya ne.
Akwai hangen da nake mai na tunanin wannan yare, to amma tunda ya nace ya ce sai wannan din.
Gaskiya ne.
Kuma sannan ga shawarorin abokan arziki.
Wa'anda suka ba da ba.
Bai kamata a zidda shawararsa ba.
Gaskiya ne.
Mu ɗauke ta.
Ni ma dama tunda ma da ake kira mu ya ba mu wannan shawara ya ce tunda ɗa namiji gare mu mu yi haƙuri kan mu mai auren dole.
To.
To ni ma sai na ga ya kamata kan mu mai auren dole. Mu bar shi ya zaɓi wanda yake son Allah ya zanar da su lahiya.
Eh.
Ita kuma wa'in ɗaya ɗan uwanka mai addu'a Allah ya hiddo mata wani na kirki.
Akwai su ma, ni ne na dage na ce dole a tsaya ga wanda za a ba ba ko.
To tun daga wanda yake so a bar shi a auri wanda yake son. Ubangiji Allah ya zaɓa masa abin da ya zama alkhairi daga shi har ita.
Amin amin, Allah ya sa albarka ciki. Kin san shi aure in aka ce a nace a nace a nace ka a yi shi, to Allah na iya kashe mu a yi
Amin.
Goggo.
auren.
Na'am.
Wannan yarinyar fa tsakani da Allah tun tana yarinya na ganta kuma ina santa. Kuma idan ban aure ta ba dole zan yi abu uku. Ko na faɗa rijiya, ko na mutu, ko kuma na ɗauki jakata na shiga duniya.
Ka daɗe baka mutu ba.
Mutuwa ka mutu mana, ka daɗe ka baka shiga bariki ba.
Ka daɗe baka ka ka bariki.
Ai da bariki da mutuwa ka.
Kai kwakwa ma ƙarewa bariki.
Bayan ka mutu wasu za su mutu, yanzu ma wasu za su mutu. A bar shi kawai ya aure ta. Auren bayan rayuwar mu.
Ba mu ba gaskiya ne.
Ba mu san rabon da kenan ba.
Alhamdulillah, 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 la ilaha illallah,
Allah mun gode ma. Sai kai an yadda na aure ta, an yadda na aure ta, sai kai. Sarki duniya.
Allah ya sa albarka cikin eh.
Me kuke so in muku a duniyan nan? Me kuke so in muku a duniyan nan?
Allah da shirya, Allah da shirya.
Allah ya shirya.
Ko goya ku kuka ce in yi zan iya goya ku.
A'a, Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya, je ka.
Allah! Ha! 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 An yadda na aure ta, an yadda na aure ta, sai kai, sai kai.
Na'am mai gida.
Na ji gari ya ɗauka. An ce Hajiya Binta Ƙofar Soro tana ta raban abinci gida-gida.
Wallahi mai gida tana ta kawowa, in gaya maka, gida gida take bi tana kawowa. Duk illahirin ƙauyen nan baka da gidan da bata kai ba.
Mu ina namu?
Au, mantawa ne ban gaya maka ba, ai kaga buhun yana nan cikin ɗaki.
To, alhamdulillah.
Wallahi ta kawo.
Amin wa alaikum assalam. To Malam Yusuf, yau kuma da me ka zo Yusuf?
Ha, ni yau ba da komai na zo ba, da alheri ma na shigo cikin gidan nan ma.
To,
Shi ya sanya ma da na taho baka ganna da wuƙa ba ko sanda ko wani makami. Da alheri na zo muku cikin gida yau.
alhamdulillah, Allah na gode maka. Me ke tafa da kai gaya mun?
Yawwa, yarinyar nan da nake neman auren Talami, shine mahaifinta ya kira ni muka tattauna da shi cewa an tambaye ta tace ni ta fitar mijin aure. Shine ya man magana ya ce in zo in samu magabata na na faɗa masu a je a yi magana aure. To shi ya sanya ni ba zan iya zuwa in same su masu magana ba. Nake son kai ka je ka same su ku yi magana, saboda in ka same su za su ɗauki magana da muhimmanci. Ni ko ina zuwa na faɗa masu za su ɗauka shirme ne.
Wannan ai an gama.
Ka je ka same su.
Hey! Ayi! Aure? Yanzu kai mai gida kana ji kana gani wannan shi zai nuho ka da magana aure, kuma wai haka yadda da zancen shi. Mutumin da kake gani kullum daga adda sai gariyo sai sanda ike yawo da shi, wai a ce wai ya zo da magana aure har ka yadda da shi. Ai in hankali ya ɓace kuma ai hankali ke dawo da shi. Zancen aure fa.
Ke kinga kinga kinga, dama ke yar bakin ciki na ce. Yar bakin ciki ce, yar hana ruwa gudu, ba kya so na dama a cikin gidan nan. To bakin ke sari ɗanyen kashi. Kuma dama ke abin da ke so shine ki zauna cikin gidan nan, ni kada in yi aure, shi kuma kin mallake shi kina juya shi sai abin da ke so cikin gidan da kike yi, daga ƙarshe ya mutu ki cinye dukiyar da mahaifinmu ya bar mana gado. To wallahi baki isa ba.
Ai batun aure to a yi mu gani in ka iya riƙawa.
Kaga kin ba a biye wa mata. Yaushe za ka biye wa mace ke? Duk ranar da nake magana da ɗan uwana kika da kika kuma sa tsoma bakinki duk abin da wuce ki bani guri, tafi ki bani guri. Wuce. Haba Yusufa. Eh, tsakani a magana ta kare, muje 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 magana.
Kai ma kai kake biye ta wallahi. Kaga tsaya ka ji, tsaya ka ji. Akwai wata abokiyar Lamina nan, wallahi tallahi sai kawai kai mata kishiya.
A'a, ni ai ni da Talata ai daram.
Wallahi kai mata kishiya. Haba da Allah ta bana.
Baba kai an ce za ka yi aure wai da gaske ne?
Zancen kake so gaske ne mana.
To ina labarin tafiyar mu Abuja kuma?
Ah, to kai in banda abinka yin auren bai fiye wani ba, ka duba fa idan muka je jeji muka gamo duk abin da za mu in muka dawo ba da abin da nake sai dai in zauna cikin unguwa fa. Amma idan ina da mata zan shiga cikin gida in zauna tare da ita mai fira. Kuma abin da na kaso a can jeji zan kawo mata ta gyara mana mace. Ko ya ka gani?
Hayo. Yo an muke kaiwa gidanmu a gyara mu, kai kawai ai kai za ka yi a gyara ma.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Ni fa na shirya komai, kawai kai nake jira, ban sani ba ko.
Na tafiyan wai?
Ah, bayan mun gama magana da kai za mu tafi Abuja kuma ga yanda za mu je mai harkar arziki. Ni na riga na shirya komai, kai nake jira.
Kai ma in banda abanka kana kallon ga hidimar biki ta tankaro ta taso, wani tafiya Abuja kuma? Ai ni in ka ga na bar garin nan na tafi Abuja to gaskiya sai in an ɗaura mana aure.
To baka san da hidimar bikin ba ka tattago magana ta yi Abuja?
Ah, na sani mana. Amma ka san shi ai aure lokaci ne.
Wai ka ma san wani abu?
Eh.
Ni fa da matana zan tafi can.
Abuja?
Ah, nan zan batta.
To kaga tunda dai da matarka zaka tafi, ka yi haƙuri a ɗaura aure na, in ya so sai mu kwashe matan mu ɗungurugum sai mu tafi mu can wurin.
Eh. Ah, ah.
Ah, to yi mana.
Da dai zai yiwu ka zanzamu wannan yayan naka, dan na san shi yana da kamala wurin idanunsu, idan su yi masa magana da wuri a daura, tunda mun sa ta nan da wuri mu tafi mu je mu sha sha'anin mu.
Kaga haƙuri zaka yi. Ko ma kwana nawa suka saka kawai ka yi haƙuri a ɗaura auren nan, in ya so sai mu tafi baki ɗaya.
To na
Amma ka san tafiya ai ba za ta yi daɗi ba, ka tafi da matarka ni kuma in tafi ba mata.
a to wa hana kai tun da wuri?
Ai a lokaci ne sai yanzu Allah ya kawo lokacin ai.
A ba kai masta ka san halin ka fa, kai masta kawai ka je ka sha zaman ka, ba ka san aure kawai kana baka da hoko ɗaɗa.
A to ai yanzu zan yi shi ai. Da ta zo shikenan ai. A tana zuwa ɗaya ya zo ai.
Amma fa ka san matsayin babanka nake ko?
Ke gaya min cewa ai sun haɗu a kasuwa. Yau ya To.
Ranar zuwa? Yau wato mun gode.
To mun gode kaji.
Alhamdulillah, shikenan kaga an yi abu kan gaba.
Haruna.
An yi abu daidai to ne kenan. Abu kan gaba.
Wallahi.
Kwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Malam.
Alasa. Yusuf. Ya gida?
Malam, ban ma san ka dawo ba. Sai ɗazu da muka haɗu da Balloti.
Yawwa, mun haɗu da shi kasuwa ƙwarai ko. Kwarai ko. Ya gidan, ya iyali?
Lafiya ƙalau.
Ya gona kuma?
Lafiya.
Alhamdulillah. Dama ni abin da ya maido ni ba dawo ba ce. Zurce na dawo saboda limamin nan na nan yamma.
Na'am.
Shi ya rasu, za a yi rabon gadon shi, aka matsa aka aika min aka ce shi yasa na taho.
Allahu Allahu akbar.
Shi yasa ba a san da tahowar ta ba. Kwarai ko.
Allah ya ji kansa.
Amin amin.
Muna tafe da abu mai mahimmanci.
To.
Yusuf, yarinyar da yake nema iyayenta sun ce ya fito.
Allahu akbar.
To shine kafin mu je mu samu can dangin mahaifinmu. To na ce to bara in zo in fara sama.
Alhamdulillah. Yusuf, an natsu an abu an kai ga aure. Yusuf, wannan magana da gaske ne?
Malam, da gaske ne ai, in ba gasken ba ne ma ba zai yi na taho da shi ba ko mu zo mu same ka.
Kai, amma na ji daɗin abin nan Alasa. Na ji daɗin abin nan. Insha Allah, insha Allah.
Kuma dama na shirya zan tafi Abuja neman kuɗi.
Taufa.
To yanzu abin da nake so shine in dai aka samu aka yi abin nan sai in tafi da matata.
Alhamdulillah, wannan abu yayi kyau. Wannan abu tsari yayi kyau Alasan. To Alasa, ai kaga abin da nake ga mako. Ai ta ƙara haƙuri, ai ta mai addu'a. Insha Allah shirya mata zo.
Insha Insha Allah.
Allah ya taimaka. Insha Allah an jima da yadda muka yi da malam Dan Juman za ku je.
To, to na.
Insha Allah, in Allah ya Insha Allah. Insha
Mun gode ƙwarai malam.
Wai auren nan sura kwana nawa ne dan Allah dan Annabi?
Ke dai bari, wannan abin sai matsowa yake. Hankali na kuma he tashi yake, kin san kamar in gudu in bar garin nan haka nake.
Kin gudu ki bar gari ki ja mu kanki iyayenki abin hidi ruwa mu kanki asiri. Gara mu zo mu auren nan mu huta, iyayen mu su huta, mu ma dai mu huta, mu mai da hakarkarin mu su zauna su huta.
Ke jiya na ji jiya da daddare ana yi ma dan Bala wai gobro tashi gari ya waye.
Tsakaninki ga Allah da Annabi.
Wallahi.
Ba dai ai ma mata ko?
Ya za a yi ma mata, ya dai a yi ma iyayenmu.
Ni ma dai wallahi tallahi ɗantani ya ishe ni ɗantani. Ko jiya dare ya zo gidan ni na ce dai ya turo kawai dai ni ma dai in huta, shi ma ya huta, iyaye na su huta. Wallahi kawai.
Ai ya fi kawai a wuce.
Wallahi.
Ya kwanda kowa ya yi kowa ya huta rayuwar.
Haba. Haba. Ki gaba da abu kawai shi ne.
Haba ƙawata, don Allah ki daina man wannan kukan, wallahi ba na jin daɗi. Haba. Ba na jin daɗin kukan nan da ke gaba ɗaya. Don Allah ki haƙuri mana. Kin fa san su Ummu sun fi son mu ma mai auren nan. Kin riga kin samu kuma yanzu ki dinga koke-koke, babu daɗi fa, don Allah ki haƙuri. Ki yi shiru don Allah, ka su gogo masu zo su tadda kina wannan koke-koken, ba za mu ji daɗi ba. Ƙawata, ko za ki sa baki ne?
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ba masoyi kika rasa, masoyi kika samu. Kin yi auren nan kuma kina yin kuka. Auren da shine kowace mace take burin ta yi. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, kar ki samu ma kukan nan dan Allah. Yanzu in so suka shigo suka ganki suna iya ce ma wani ma abun maka yi mata. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ba ina yin kuka ba ne ba don wani abu, kawai ina yin kuka ne saboda rabuwa da Gwaggo da kuma ku.
Ha, haba da Allah, ya kike wannan magana? Ke ma kin san fa ba za mu rabu da ke ba insha Allah, kullun zaki dinga ganin mu. Dan Allah ki haƙuri, kin ji, ki daina wannan kuka.
Ga mu ma za mu dinga zuwa, ai za mu dinga kawo miki ziyara.
Kamar ni ƙawata, wallahi insha Allah gobe ma zaki gani, yau ma abin da yasa dan kawai yau aka ki haƙuri, dan Allah ki daina wannan kukan haka ni ba na jin daɗi gaba ɗaya.
Kullum zaki dinga ganin mu. Dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah. Haba dan Allah. Haba.
A'a. Ki haƙuri.
Ki yi haƙuri dan Allah.
Ki ma share hawayenki kan ma ya zo ya tadda duk kin wani kuka.
Kan ma a ce mu muka bige ta.
To wani bugu ma.
To ai maganar Allah.
Ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannun ku da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau, gidan ƙalau, lafiya ƙalau.
Ku daman dai mun kawo miki goron tunin bikin Ladiyo.
To.
Gashi nan dai dan kar a manta sai muka ce bari mu zo mu kawo shi.
Bikin har ya taho?
Biki wallahi ya taho.
Yaya? Yaya?
Na'am. In ka ji kira samu. Lafiya lau, lafiya lau.
Kin ga goron bikin Ladiyo ne aka kawo.
Har lokacin ya zo?
Eh wallahi.
A kwana a tashi ba wuya wurin Allah.
Ai ko dai.
To. To Allah ya kai mu, ku jira bari in kawo muku tukuici, kun ji? To, gashi.
To Allah karɓa.
Ku gaishe su, kun ji?
Kwa gaida gidan.
Allah ya nuna mana.
Muna dai kallon hanya sai kun zo.
To.
Cikin ga wai har lokaci yayi.
Eh wallahi abun ba wuya Allah.
A kwana a tashi ba wuya.
Eh wallahi Allah ya kai mu.
Allah ya nuna mana.
Ni za a gwada al'ada? Na ce ne za a gwada wa al'ada.
Al'ada kamar ta
Ku haɗa baki yarinya ta gudu.
Wallahi malam, idan na san sadda yarinya nan ta bar gidan nan. Ni dai ban na diba tunda kaga tana da ta'ada zama cikin ɗaki. Ban san yanda aka yi ba, na diba sama da ƙasa ban ganta ba.
Wannan al'adar ni ba za a yi min ita ba. A haɗa baki da ita ta gudu. To ko mutuwa ta yi aka samo gawarta da gawar za a ɗaura auren.
Malam, ni ba ka san rabuwa da wannan yarinya.
Ni dai na gaya miki, na baki daga nan zuwa azahar. Ki nemo yarinyar nan. Duk inda kika sa ta tafi ko kika je kika ɓoye ta, ki je ki ɓoye ta. In ku shi ki da dawo bayan azahar sai na karya ki.
To ina zan ganta malam? To ni na shiga uku. Kai jama'a, Ubangiji Allah ka bayyana wannan yarinya. Wani yanzu ina zan je in nemo ta? Ba inda ban shiga ba cikin karkara na rasa inda yarinyar nan take. Amma bari in ƙara jarabawa.